My Little Sister, kashi na 5. Shiru tai tana sauraron shi kamar ruwa ya ci ta saboda asalin sunanta da ya kira. Shi ko ci gaba dai da faɗar, "Huzza, me yasa kike sona? Me yasa kike faɗar ni zaki aura? Shin baki san cewa ni ɗin yayinki bane? Huzza, kowane ne ya ce ki faɗi hakan? Yasa kika jefa mu a wannan halin? Ki gaya min please, me yasa kike duk wani abubuwan a kaina?" Tun da ya fara magana Huzza kallon shi take idonta na cike da ƙwalla domin bata taɓa jin ya zata yi dogon zance hakan ba sai a yau. Hawayenta ta goge kana ta ce, "Ni ma ban sani ba ya zat, kawai na san ina son na ce kai ne mijina, kuma ina so na ganka a kusa da ni, muna wanka a tare, mu yi barci tare, ina son ka ɗauke ni ina yi na ta kallon ka. Ya zat, bana son yana ganin ka, bana so ko kaɗan ya zat ka rabu da ni." Kuka ta saki sosai tana faɗar, "Bana son wata mace ta ganka ko ta taɓa ka, bana so ta zo inda kake." Ya zat ta faɗa da ƙarfi kana ta ɗago a zabure duk idanuwanta a waje ta ce, "Shi yasa na tsani Anty Yusufsiya, bana son ta ya zat, bana son na ganta, ba ita ba ma kowace mace za ta taɓa min kai. Ya zat ina wallahi sai na kashe ta." Cikin sauri za ta ƙara janyo ta jikin shi ya matsa ta sosai ganin duk yadda ta birkice lokaci ɗaya ta fita hayyacinta. A ran shi ya ce tabbas su san shi take yi kuma so irin wanda yake mata. To amma me yasa za su so junansu hakan kuma suna matsayin wanda babu aure a tsakaninsu? Wannan wace irin ƙaddara ce? A fili ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me muka aikata hakan? Ya Allah kake mana wannan jarabawar." Shiru ya yi saurin yana faɗar, "Astaghfirullah wa atubu ilai." Yana fashewa da kuka na mai sifar taɓa zuciyar mai sauraro wadda shi ma bai san sadda ya sake shi ba, dama ya jima yana danne shi sai ayo ya fito. Huzza da ke lafiya a jikinsa na sauƙi ajiyar zuciya ta kuka ta saka tana faɗar, "Ya zat, me yasa kake kuka? Me ya faru da kai ne?" "Babu Huzza abin da ya faru da ni, kawai ina tausayawa rayuwar mu ne domin na san muna cikin tsaka mai wuya. Allah ya jarabce mu da muguwar soyayyar junanmu wanda ina da tabbacin ba wanda zai iya rayuwa a cikin mu ba tare da ɗan uwansa ba. Amma kuma ko za mu mutu ba za mu mallaki juna ba domin haramun ne a addinin mu Huzza, kuma abin ƙyanƙyami ko da ba haramun ba ne su Daddy ba za su yarda ba." Ya ƙara magana cikin kuka mai shigar. Kuka sosai suke daga shar ita kamar za su sheƙa, sun jima suna yin shi a tsakanin su ba mai rarrashin wani. Mom da tun ɗazu ta shigo ɗin lokacin ya fara Huzza tambayar domin ta biyo ne ta ga me ya tsaida ta jin abin da suke faɗa ne yasa ta tsaya take sauraron su baki ɗaya duk abin da suka faɗa yanzu a kunnen ta, sai dai abin da suka yi ne daga farko kawai bata ji ba. Wani irin kuka ya ƙwace mata, hakan yasa ta juya da gudu ta nufi bedroom ɗin Daddy. Sallah ta samu yana hakan yasa ta zube a gefen shi tana rusar kukanta sai da ya salin mai sallar kana ya ɗago tare da saka ta jikinsa yana shafa bayanta ba tare da ya ce komai ba domin ya san yadda take kukan nan magana za ta yi mai wahala. Ta jima sosai tana kuka kamin ya faɗa mata cikin iyawar Ubangiji sai ajiyar zuciya take saukewa. Kallon ta Daddy ya yi cikin tausasa murya da kula ce, "Lafiya Halima, me ya faru kike wannan kuka haka?" Cikin dasasshiyar murya da ta sha kuka da gaji ta ɗago tana duban sa kana ta ce, "Daddyn Azad, a yau na tabbatar da muna cikin tsaka mai wuya domin yau da kunnuwana na ji abin da yaran nan ke tattaunawa. Azad da Huzza kowannen su na gaya wani yadda ba zai rayuwa muddin ba tare da ɗayansa ba." Nan dai ta kwashe duk abin da ta ji ta gaya wa Daddy irin kukan da ta ji suna har Azad ɗin. Tunda ta fara magana da ƙarin gumin da ke tsatsafo masa a goshi yana ya girmama Ubangijin domin shi kaɗai ne zai yi wannan jarabawar. Kwantar da zuciyarsa ya yi tare da haɗe wani abin da ya tokare mishi maƙoshi kana ya buɗe baki hankali ce, "Ki haƙuri Halima, ki daina kuka. Addu'a ita ce mafita kuma insha Allah zan san abin yi domin ya zama wajibi a nisanta su da juna domin su manta wannan abun, ina ga hakan zai fi. Yau da na fita insha Allah zan ga Ahmad mu yi magana yadda muka yanke zaki ji." Kai kawai mom ta ɗaga ba tare da ta ce komai ba. Allah ya sani a ranta ta san Huzza yadda ba za tana son ta ba za ta iya kwatantawa. Haka ma Azad kuma ba ta so abin da zai cutar da su. Da a ce yin aure tsakanin su ba haramun ba ne, abin kunya ne kawai da ita za ta shiga gaba wurin biya wa 'ya'yanta buƙatar su, amma a halin hakan ƙaddara ta riga ta fata. A can bed ɗin Azad kuwa bayan sun gama kukansu domin da ƙyar ya iya danne zuciyarsa ya shiga rarrashinta sai da ya samu ta yi shiru kana ya ɗauke ta zuwa bathroom a yau. Yau kan Azad bai ji kunyar Huzza ba, a gaban ta ya koma ba komai a jikinsa kana ita ma ya cire mata kaya tamkar matarsa haka suka shiga cikin bath ɗin. Da kanshi yake musu wanka yana murza matsatsen breast ɗinta domin yana burge shi sosai. A hankali yake shafa su yana murza nipples ɗinta tare da latsar kunnenta. Sosai Huzza ke jin daɗin abin da yayan nata ke mata. Cikin muryarta da ta sha kuka ta ce, "Ya Zat, me yasa kake shafa min ƙirjina?" Murmushi dai kana ya ce, "Saboda ina son su ni ma kamar yadda kike son bebin ki shi yasa, ko ba za ki bari na sha ba?" "A'a zan bari," ta faɗa tana ƙara shigewa jikinsa tare da kamo bebin nata ita ma tana murzawa. Aiko a take Azad ya koma ruwa. A taƙaice dai Azad bai saurara Huzza ba sai da ya ƙara yin risk, gaskiya kam yau ta murzu.
Amma haukar ƙuruciya ko a jikinta hakan baya. Bayan sun gama wankan suka fito, ya shafa musu mai ya saka kayansa. Ita ko towel ɗin da take ɗaure da shi kawai ta fito ba tare da ya gani ba. Amma cikin ikon Allah ta je bedroom ɗinta ta sako kaya, bata ga mom ba, maimakon ta saka a can shine ta dawo kayan a nan part ɗin nasu. Aiko a falo ta samu Sultan zaune yana waya. Ƙarasa ta wurin shi tana faɗar, "Sweet bro, ka dawo?" Dagowa ya kalle ta, ai bai san da wayar hannun shi ta faɗi ba, ita koko a jikinta. Turo baki ma ta gaba tana faɗar, "Na ma manta mun yi faɗa, ba ruwana da kai." Tana faɗar hakan ta miƙe tare da shigewar ta bedroom ɗin Azad. Baki da hanci Sultan ya saki ya bi ta da kallo cikin mamaki domin bai taɓa ganin ta haka ba a part ɗinsu. Yana nan zaune yana kallon abin da ya fi ƙarfin idon shi har suka fito riƙe da hannun juna suka zauna cikin ɗaya daga cikin kujerun falon. Azad ya ƙara waya kunnen yana magana da ya Mufat, ita ko ta maƙale shi akan ƙirjinsa ta kwanta luf tana shafa kwantaccen sumar fuskarsa har zuwa wuyan shi. Bai ce mata komai ba illa kallon da ya saki murmushi tare jan hancin ta, kana ya ci gaba da wayarsa. Wani irin abu ne ya toƙware wa Sultan a maƙoshi, ya kasa haɗiye komai, ya kasa fidda kallonsa kawai yake kamar mutum mutumi. Shi ko Azad yana nan gama wayar ya jiyo yana kallon Huzza da ke famar shakuɗa mishi fuska. Murmushi ya sakar mata tare da riƙe ta hannayen ta ce, "My little sister, ki daina mana, yunwa nake ji, mu je gun mu ci wani abun ko?" Shiru ya ga ta yi tana kallon shi kawai, ita ko ba komai take kallo ba illa yadda yake motsa ɗan ƙaramin bakin nasa yana magana, abun na bala'in burge ta. Shi ko jin take magana ya sa shi ƙara buɗe baki yana kwaikwayo yadda take magana cikin shagwaɓa ya ce, "Please my little sis." Duk yayi jin bakinta cikin nashi, ta yi wani irin kama lips ɗin nasu ta shiga tsotson su yadda ta ga yana mata. Limshe idon shi kawai yayi yana jin yadda take sarrafa harshen ta da bakinta, yana saurara yanayin shi duk ke soyuwa. Idon Sultan ya zaro tare da saka hannu ya toshe bakin shi yana kallon ikon Allah. Cikin tashi hankali miƙe tsaye tare barin wurin kamar zai kife a ƙasa. Su ko ba su ma san yana yi ba domin Azad san ba da bai san da shi a wurin ba. Huzza cikawa ta gan shi, to ita ko haƙurar ƙuruciyarta ba za ta bari ta san illar hakan ba. Ta jima sosai tana kissing ɗin shi, bai hana ta ba kuma bai taya ta gudun wahalar da ita. Domin ya san tabbas yadda ya yi romance ɗin ta ɗazun da wata babba ce da ba za ta dawo mishi yanzu ba. Ita kuwa Huzza wani irin daɗin bakin shi take ji kamar mai shan zuma. Sai da ta ji ta gaji kana ta sake shi suka ƙura wa juna ido, kowannensu ji yake kamar ya cinye ɗan uwansa dan so. Sultan na shiga bedroom ɗin shi kawai ya zube a ƙasa tare da dafa kansa da ke sara mishi yana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya jima yana hawaye na zuba a idanunsa. Kamin ya samu sauƙi a zuciyarsa, cikin ƙarfin hali ya miƙe faɗa bathroom ya wanka tare da ɗaura alwala ya fito. Sallah ya shimfiɗa kana ya tada sallah. Bayan idar sallar ya jima zaune yana addu'ar neman mafita cikin wani al'amarin da kuma fatan Allah ya cire mishi Huzza a rai tun kamin wani ya fahimci halin da yake ciki. Wannan wani irin ahali ne wannan kai, ni fa kaina ya ɗaure, kuma kanku ya ɗaure ko? To mu je zuwa. Falo suka nufa, suka samu ba kowa a falo sai abinci kawai akan dining. Zama suka yi suka ciyar da junan sai da suka ƙoshi kana da tasa ta manna Huzza kissing a baki, ita ma ta maida masa, ya mata bye bye ya fita. Domin jiran su ake hospital. Yana fita Huzza juyawa ta nufi komawa bedroom ɗinta, kawai sai ta ga mom tsaye ta zuba musu ido. Murmushi ta yi ta ƙara saƙon ta ce, "Mom, mun zo ni da yaya Zat muna cin abinci ba mu ganki ba." Mom bata ce mata komai ba sai jajanta kai da ta yi. A cikin ta rungume tana goge kwallar ta cika idonta domin wallahi ta har ga Allah yaran tausayi suke bata, musamman Huzza da bata san komai ba. A yanzu ba su sa shekarunta da ita ba, amma ta fara cin karo da wannan babban al'amarin. Dole ne a tausaya mata. Janye ta yi daga jikinta ta ce, "Shikenan, kun kyauta, kun shirya, lokacin Islamiyya yayi, ki zo tun me kai ki bai fita ba." Baki ta tura gaba tana faɗa, "Ni wallahi bana so ya Sultan ya kai domin yi faɗa." Kallon da mama ta yi cikin mamaki ta ce, "Kamar ya ku yi faɗa da yayin naki?" Ƙara haɗa rai ta yi ta ce, "To ba shi ne yake cewa wai ba zai aure ni ba, ni ƙanwarsa ce? Allah ne ba ruwana da shi." Ikon Allah mu ta faɗa a bayyane kamun ta wani yunƙurin sai ga Mufat ya shigo domin sun yi da Dr. Azad ɗin su haɗu a gida. Sai gashi an kira shi hospital. Gaisar da mom ya yi cikin girmama kana ya ce, "Mom, bro fa yana ciki ne?" Kamun mom ta bashi amsa, wata ta riƙo hannun shi ta faɗar ayyaya, tana faɗar, "Ayyaya Mufat, ka kira min ya Zad na aure ka ya fita, ya fita yanzu." Murmushi yana shafa kanta ya ce, "To shikenan amarya Azad." Wani irin kyayataccen murmushi ce tana mai rungume Mufat ɗin domin jin ta yi kamar ya yi mata bushara da gidan aljanna. Ita dai mom juyawa kawai ta koma bedroom ɗinta. Shi kuwa Mufat ya cire wayar yana neman Dr. Azad ɗin. Bugu ɗaya ɗaga yana faɗar, "Hello, hi bro, na zo gidan kuma ka fita bayan ka ce a nan za mu haɗu." Dan tona lips ɗin sai kana ya ce, "Sorry bro, hospital zan shiga, har na zo gate ma."
Wani tiyata zan yi na gaggawa, so da na ƙarasa zan dawo, ko a can zan same ka gidan Ammi. No, idan ka ƙarasa ka kira ni, ga amaryarka na magana da kai, ya faɗa yana bawa Huzar wayar. Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Ya na?" Ta ja sunan. Wani irin lumshe ido Ahzad yana sauke numfashi kamar ce, "Yes my little sister, ya aka yi?" "Ya Zat, wai school sweet bro zai kai ni in ji mom, kuma ni bana so ya kai ni, mun yi faɗa da shi." Dan shirye yana tunanin kamar ya ce, "To fa me haɗa ku da faɗa?" "To ba shi ba ne ya ce wai kai yayana ne ba mijina ba. Ni ba ruwana da shi. Ya Zat, ka zo ka kai ni dan Allah." "Ya salam," ya faɗa tare da dafa kansa kana ya ce, "Shikenan." Tare da juya kan motar ya ce, "Ga nan zuwa, yi sauri ki shirya to." "To ya Zat na," ta faɗa hakan ya juya a guje zuwa bedroom ɗinta. "Bai dai dawowa za ka yi ba ko?" Cewar Mufad lokacin da ya karɓi wayar. "Dawowa zan yi mana, ya na iya to. Idan ban dawo ba?" "A'a no, kar ka dawo, tiyata da za ka yi kuma fa. Bara kawai na kai ta, idan na taso, in kuma bata taso ba sai na koma da ita hospital ɗin. Idan ka ƙarasa tiyata sai ka yi ta, ina ga hakan zai fi." "Okay, thanks bro. Sai kun zo ɗin." Yawa ya faɗa tare da yanke wayar a daidai lokacin da ta fito ita kuwa da shirinta. Mufad ya ce, "Angel, mun je na kai ki school ɗin, idan kina so kin ga yayin naki tiyata zai yi. Idan kuma baki so sai na kai ki hospital ɗin wurin shi. Duk lokacin da ya ƙarasa sai ya kai ki." Murmushi kana ta ce, "Ina so ya Mufad, amma kai ne zaka ɗauko ni ko ya Zat na? Idan kai ne hakan in ka ɗauko ni to hospital zaka kai ni gun ya Zat." "To shikenan, ba damuwa, yadda kike so hakan za a yi." Salama suka yi mum kana suka fice da ta bi su da addu'ar da a dawo lafiya. School Mufad ya kai ta kana ya wuce gun kiran da Daddy ke masa. A can gida kuwa ko da Sultan ya fito ta ya tambayi ina take, mun ta gaya masa yadda aka yi da ita ɗazu. Murmushi ya yi na ƙarfin hali kawai ya ce, "To su suka sani, ai sun fi kusa," ya faɗa tare da komawa shi bedroom ɗin nasa. Da kalmomin ta bishi domin shi kansa Sultan ta rasa gane kansa kwanakin nan gaba ki ɗaya baya cikin walwala. Duk ya koma wani iri. Ga dukkan alamu akwai abin da ke damunsa. Nisa akwai mom ta abin ta ce, "Allah ya kawo mana mafita komai cikin sauƙi don alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Tuzza kuwa ana tashi daga school ta fito tana zauna ta zauna tana jiran ta gawa zai zo ɗaukar ta. Shi kuwa Muhammad sam ya manta da ɗauko ta. Kuma bai ma yi magana da Azad ba akan ya ɗauko ta. Shi yasa ya ɗauko Yuzarsiya zai kai ta shopping saboda gobe za ta je gidan Aunty Maryam. Suna cikin yin shopping ɗin ya tuna da ita, ya ido ya zaro tare da dafe kan shi ce, "Na shiga uku, na baro autar mom a school wallahi, kuma na san yanzu tana can tana jira na. Maybe ma kuka take yi, sauri ki ƙarasa twin mu ci please." Okay kawai Zarsiya ta ce kana ta ci gaba ɗibar abin da take buƙata. Ganin ba ta so dai suka yi muka taya ta, amma duk da hakan bai mishi ba. Ya dubi Zarsiya ya ce, "Sis, mu je hakan, bari an jima da dare mu ƙara dawowa. Ni wallahi tsoron rigimar autar mom nake yanzu." Ya Mufat ya saura saura kaɗan fa, don Allah ka bari na ƙarasa mana. "A'a, mu je kawai," ya faɗa tare da ɗaukar kayan zuwa wurin da ake biya. Ya biya su kuɗin su ko jira bai ɗaukar musu kayan bai yi gaba. Ba yadda Yuzarsiya ta yi dole ta bi bayansa suka tafi. Ganin ya ɗauki hanyar makarantar su ne Hulza ya sa zuciyar Yuzarsiya duban shi. Ya sa Yuzarsiya dubansa. Cikin tsananin tashin hankali ta ce, "Ya Mufa, ba dai makarantar su za mu je yanzu ba?" "Can za mu mana, ba na gaya miki ɗauko ta zan yi ba?" Fuskar Zosiya ta kwaɓe, cikin muryar kuka ta ce, "Don Allah ka kai ni gida tukunna ka zo ka ɗauke ta." Jiya kawai ya yi kalle tare da danna hancin motar cikin gate ɗin makarantar ya ce, "Sai dai ki haƙuri, idan ma aje ta ma wuce gidan. Bayan na zo makarantar zan koma, ke ma kin san ba zai yi ba ai." Rosa kuwa na ganin motar ta zo da gudu ta buɗe gefen zaman banza tana faɗar, "Ya Mufat, sai yanzu." Bata ƙarasa saboda ganin Zarsiya zaune a wurin bata ce komai ba, ta rufe gaban tare da buɗe baya ta zauna. Shi ko barin yayi sai da ta zauna ya tada motar kana ya ce, "Sorry Angel, na tsayar da ke ko?" Shiru tai bata ce mishi komai ba sai da suka ɗan yi nisa kana ta ce, "Ya Mufat, hospital ɗin za ka kai ni ba?" "Eh, can zan kai ki, ba hakan kike so ba?" "Eh," ta faɗa a taƙaice kana ta ja bakinta ta yi shiru. A hospital ɗin kuwa zaune yake a office ɗin shi da Dr. Yasir suna duba wasu patient. Ɗan tsaki ya ja a karo na barkatai. Dagowa Dr. Yasir ya yi shi da saurayin da suke duba suka kalle shi. Dr. Yasir ya ce, "Lafiya dai ko friend?" Ɗan shiru ya yi tare da dafa kansa ya kana ya ce, "Nothing, anya kuwa ko dai akwai wani abun ne?" "No, ba komai, bara na ɗauko little sis a school ba ƙarasa duba shi zan dawo yanzu." Kawai Dr. Yasir ya ce yana mai girgiza kansa. Shi ko wannan matashin saurayi wanda ba zai wuce sa'ar su ba murmushi kawai ya ce da za kuwa miƙewa tsaye kenan. Yana ɗaukar kaki ɗinsa kawai ya je an turo ƙofar ofis ɗin tare da shigowa. Dukkan su mayar da hankali suka yi ƙofar. Aiko sai ga Huzza ta shigo da gudu tana faɗa, "Oyoyo ya Zat na. Ya Zat na dawo." Kamin ta ƙaraso shi ma ya fito a fili cikin sassafa domin ya san wurin shi za ta nufo. Aiko yana fitowa tana kawowa kawai ta faɗa jikinsa tare da kankame shi. Shi kuwa ya ɗaga ta sama yana kallon kyakkyawar fuskarta. "Miss you ya Zat na." Da lausan murmushi sakar mata wadda sai da ya bawa duk waɗanda ke wurin mamaki.
Har da su ya Mufat da Yuzursiya da suka shigo daga baya. Kana ya buɗe baki cikin sweet voice ɗinsa ya ce, "Miss you too, my sweet miss more," and bai ƙarasa ba kawai ya ji saukar bakinta cikin nashi, domin fa ita muddin zai yi magana a gabanta to fa in dai ba wani hukuncin na uban gaji ba sai ta sha bakinsa, saboda yadda yake ɗaukar hankalinta. Ido ya lumshe na ji yadda take juya harshenta cikin bakinsa ba tare da ya hana ta ba. Sai ma riƙo kanta yayi sosai, shi ma ya shiga maida mata martani. Anya wannan abin nasu ko dai an masu asiri ne? To wasu saurare, zan dakata a da kar ku manta ku yi subscribing kuma da liking. Har yanzu dai muna kan baran ku, muna roƙon ku da aje a mana subscribing na channel ɗinmu mai suna Ash Novels TV, ASH Novels TV. Mun gode.